Saudi Arabia da wasu ƙasashen duniya sun sanar da ganin jaririn watan Ramadan. Iran ta goyi bayan tarwatsa haramtacciyar ƙungiyar Kurdawa ta PKK. Ƙasar Saudi Arabia ta sauƙi lamirin shirin ƙungiyar RSF na kafa wata sabuwar ƙasa daga Sudan. Saudi Arabia da makwabtan ƙasashen Gulf sun sanar da ganin jaririn watan Ramadan a yau Juma'a, wanda ke nuna cewa gobe Asabar za a tashi da ibadar azumi, wato 1 ga watan Ramadan. Sauran ƙasashen da suka bi sahun sun haɗa da haɗaɗɗen daular Larabawa, Qatar, Oman, Jordan da Syria. Inda ƙasashen musulmi da dama na duniya suka shiga jerin waɗanda suka sanar da fara ɗaukar azumin a gobe Asabar. Yayin da shi kuma jagoran mabiya Shi'a na ƙasar Iraki Ayatollah Ali Sistani ya sanar da cewa za su fara nasu azumin a ranar Lahadi mai zuwa. Ƙasar Saudi Arabia ta sauƙi lamirin shirin ƙungiyar RSF na kafa wata sabuwar ƙasa daga Sudan, biyo bayan yaƙin basasar da aka shafe kusan shekaru 2 ana gwabzawa tsakanin sojojin gwamnati da dakarun RSF. Saudi Arabia, wadda a baya ta taɓa shiga tsakani don samar da matsala tsakanin ɓangarorin da ke yakar juna bisa tallafin ƙasar Amurka, ta ce duk wani yunƙuri na dara Sudan gida biyu ya saba da dokoki da ƙa'idojin ƙasa da ƙasa, wanda ka iya janyo rarrabuwar kawuna tsakanin al'ummarta. Qatar ma ta goyi bayan ra'ayin Saudiya a yayin taron kwamitin kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda aka gudanar yau Juma'a. A ranar Litinin an jiyo sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres na gargaɗin RSF da cewa matakin da take shirin ɗauka zai janyo rabuwar Sudan gida biyu tare da jefa ta cikin rudani da tashin hankali. Hukumomi a China sun tabbatar da mutuwar kimanin mutane 11 sanadiyar haɗarin kwale-kwale a yankin Hunan na tsakiyar ƙasar yau Juma'a. Jiragen ruwan biyu sun yi taho gama da juna na fasinjoji, inda fasinjojin suka nutse a cikin ruwan, kamar yadda aka ci gaba da lalube don lalubo sauran biyar da ba a gani ba. Kwa ranar Talata da ta gabata, fasinjoji 19 sun faɗa ruwan bayan makamancin haɗarin wanda ya sanadiyar mutuwar fasinjoji biyu. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Iran ta yi maraba da kiran da shugaban haramtacciyar ƙungiyar Kurdawa ta PKK Abdullah Öcalan ya yi na tarwatsa ta tare da ajiye makamai don miƙa wuya ga mahukuntan Turkiyya. Wannan na cikin sanarwa da mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Iran Ismail Baƙe ya fitar a Juma'an nan, wadda ta ce yunkurin wani ci gaba ne na tabbatar da zaman lafiya a Turkiyya da makwabtanta. A ranar Alhamis da ta gabata aka jiyo Abdullah Öcalan da ke ɗaure a kurkuku na kira ga mambobin ƙungiyar su mance da batun kafa ƙasarsu da suka shafe shekaru 40 suna fafutukar ganin ta tabbata. Amurka ta amince da karɓar sabon jakadar Rasha a ƙasar Alexander Darchiev ba miƙa masa takardar fara aiki yau Juma'a a Washington, kamar yadda ma'aikatar harkokin wajen Rasha sanar. A ranar Alhamis, Mr. Darchiev mai shekaru 64 ya jagoranci jami'an diflomasiyyar Rasha wajen tattaunawa da Amurka da wato da na Amurka Sonata Colter a birnin Istanbul na ƙasar Turkiya domin saisaita alaƙa tsakanin ƙasashen biyu. Sabon jakadan zai mai gurbin Anatoly Antonov da Rashin ta yi kiranye a cikin watan Oktoban bara bayan shafe shekaru 7 yana aiki a Amurka. To ƙarshen labaran duniya kenan.
To an gaida ka Abdulkarim Muhammad Abdulkarim, sai kuma zagaye na biyu.
DW harkokin yau.
To a rahotannin namu za ku ji shugaban jam'iyyar CDU wacce ta yi nasara a zaɓen 'yan majalisun dokokin Jamus ya sha alwashin gayyatar Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu zuwa ƙasar muddin ya yi nasarar kafa gwamnati. Shin ko kun san waye mutumin da ya jagoranci Jamus a cikin mawuyacin hali bayan asarar da ta yi a yaƙin duniya na farko? Muna tafe da tarihin Bajamushin da kuma gwagwarmayarsa. Akwai ƙarin wasu shirye-shirye kamar darasin rayuwa da kuma lafiya jari. To amma bari in yaye kallabin shirin daga dambarwar siyasa a kudancin Najeriya. Ɗazu da rana ne kotun kolin Najeriya ta yanke wani hukunci da ke zaman na ƙarshe ga rikicin siyasar jihar Rivers a kudu maso kudancin ƙasar. An shafe lokaci ana rikicin siyasa tsakanin tsohon gwamnan jihar da kuma mai ci, inda kuma hukuncin kotun bai yi wa ɓangaren gwamna Fubara daɗi ba. Wakilinmu na yankin Niger Delta Muhammad Bello ya bibiyi zaman kotun, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Wannan shewa dai na waɗanda wannan hukunci ya yi wa daɗi ne. Hukuncin dai na Kotun Ƙolin Najeriya, wadda daga ita sai rungumar kaddara, akwai umarni ga Babban Bankin Najeriya kan ya gaggauta dakatar da kuɗaɗen da ke zuwa aljihun gwamnatin jihar ta Rivers da ke ƙarƙashin jagorancin Gwamna Sim Fubara. Sannan kuma hukuncin ya baiwa 'yan majalisun nan su 27 da aka daɗe ana tababar halaccin su na kasance wasu 'yan majalisa tun bayan ayyanawar da suka yi na fita daga jam'iyyar su ta PDP, inda kotun ya ce su koma majalisa su kuma fara aikin su ka'in da na'in. Haka kuma kotun kolin ta nunar cewa rushe wani ɓangare na ginin majalisar jihar a wani lokaci baya don kawai gwamna ya hana zaman majalisa domin jin kawai za a tsige shi, kotun ta ce babban laifi ne. Wani babban lauya da ya bayani bayan waɗannan hukunce-hukunce cewa ya ce hukuncin da ya bayyana yau hukunci ne da ya tabbatar da hukunce-hukuncen baya. Kotun kuma dai ta umarci da dawo da dukkanin jami'an majalisa da aka kora a baya, musamman ma a kawun majalisar da mataimakinsa, inda ma kotun ta ce ba daidai ba ne gwamnan ya gudanar da gwamnati da 'yan majalisa uku kacal daga adadinsu na 32, kuma haramun ne gwamnan ya gudanar da gwamnati ƙarƙashin kasafin kuɗin da 'yan majalisa uku kacal suka sahale. Haka kuma an ci taron gwamnan naira miliyan 10. Tsohon gwamnan jiha kuma ministan babban birnin tarayyar Najeriya a yanzu, wato Nyesom Wike, wanda shine babban batu a cikin wannan rigima, kan wannan hukunci ya ce, wannan rana ta 28 mun kai ga nasara bayan turka-turkar watanni 15. Hukuncin kotun koli ya kawo ƙarshen rigima. Da haka na ji tsokacin jama'ar jihar ta Rivers da ma makwabciyarta kan wannan hukunci.
As a matter of fact, even though I'm surprised at the judgment, it is a Supreme Court judgment and it has come to stay. So my
Mr. Bemene Tanem kenan, dan yankin Ogoni, ke cewa ko da yake na yi mamaki da wannan hukunci, amma dai hukuncin kotun koli ba wasa ba ne. Don haka shawara ita ce gwamna ya bi umarnin kotu, sannan ya haɗa hannu da ɗaya ɓangaren don ci gaba da mulkin jihar don ciyar da ita gaba.
And continue to rule the state and move the state forward.
Wata LCM wata kuwa cewa ta
I think the Supreme Court's ruling sent a very clear message that no
Ta ce saƙon hukuncin kotun ta koli a bayyane yake cewar babu wanda ya fi ƙarfin doka. Dakatar da tura kuɗaɗe ga jihar da kuma maido da 'yan majalisar nan su 27 ƙoƙari ne na cimma daidaito a ka'idar kashe kuɗin gwamnati. Sannan hukuncin ya taka birki a amfani da ƙarfin mulki inda bai dace ba. Yanayi ne na marhaban ga jihar ta Rivers domin an tilasta gwamnati bin doka tare da maidowa da 'yan majalisa 'yancinsu.
It's a big moment for the state, actually, forcing the government to respect democratic processes and giving lawmakers back their voice.
Har kawo dai hada wannan rahoto, ɓangaren gwamna Fubara, walau shi kansa ko mukarrabansa, su nunar suna kallon wannan hukunci ne har yanzu kafin kaiwa ga furta ta bakunansu. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To daga hukuncin kotu a yankin Niger Delta sai kuma na wani mataki da zai ƙara jefa wasu 'yan Najeriya cikin tasko. Gwamnatin Najeriya na shirin ƙara kuɗin lantarki ga gidaje da ke kan tsarin shan wuta na B da kuma C. Wannan matakin ya biyo bayan ƙarin da aka yi wa 'yan tsarin A ne ko kuma Band A tun farko, kuma hukumomin ƙasar suka ce sun ɗauki matakin ne don cire tazarar da ke tsakanin rukunonin. Daga Abuja ga rahoton Ubale Musa.
Yanzu a yanzu dai Abuja ta ce tana ɓadda tallafin da ya kai naira triliyan 4 a shekara daga samar da wuta zuwa ga gidaje da bukatun rayuwar talakawan tarayyar Najeriya. Kuma akasin masu biyan kuɗi mafi yawa a matakin farko na adai. Mafi yawa na 'yan ƙasar da ke cikin mataki na biyu da ma na uku a cikin tarayyar Najeriya dai na biyan abin da bai wuci kaso 1 a cikin huɗu na ɗaukacin kuɗin wutar ƙasar a halin yanzu ba. Abin kuma da masu mulkin tarayyar Najeriya suke faɗin zai sauya da nufin rage yawan tallafi bisa batun wutar. Minista na wutar ƙasar Adebayo Adelabu ya ce da akwai babban matsala tsakanin masu biyan wutar matakin farko da kuma takwarorinsu da ke zama na raba naka wadata mu. Kuma duk da cewa dai masu mulkin ba su ambato yawa na ƙari ko kuma lokaci na aiwatar da shi ba dai. Tuni sabon sanarwar ke ja muhara mai zafi cikin ƙasar a halin yanzu. Honorable Magaji Dawo Aliyu da tsohon shugaban kwamitin da ke kula da harkar ta wuta ne a Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya. Kuma ya ce sabon ƙarin ya saba da ƙa'ida cikin batun wutar na zahiri.
Musa ake gata 'yan kalilan ɗin mutane domin farashin yadda ake siyan wutan ya bambanta. Waɗanda suke Niger Delta, wanda suke amfani da gas, kamfanonin mutane, farashinsu daban ne. Kamfanonin gwamnatin tarayya wanda ake cewa NIPP, su ma farashinsu daban ne. Farashin kamfanukan da suke yin hydro Farashinsu daban ne. Sai kasa fahimta ina ake samun aggregate pricing ɗin ne ake yin wannan abubuwa. Ba na tsammanin in ana bi aka yi ƙididdiga, 'yan Najeriya bai kamata su rinka biyan irin wannan kuɗin wuta da muke biya ba. Misali, ya kamata ka yi bincike ka ga nawa Najeriya take siyarwa ƙasashe kamar su Nijar, nawa muke siyar musu wuta.
An dai nisa a cikin wani rikici a tsakanin kamfanin laban wutar tarayyar Najeriya da hukumomi na gwamnatin ƙasar a halin yanzu. Kuma kama daga jami'o'i ya zuwa manyan asibitoci na ƙasar dai sun ɗauki lokaci cikin rashin wutar, sakamakon gaza kaiwa zuwa biyan wutar mai tsada da ke matakin farko. Nura Wadanas dai jami'i ne a kamfanin laban wutar da ke a Kaduna. Kuma ya ce sabon ƙarin na iya tasiri ƙoƙari na samar da wuta a ɗaukacin ƙasar a nan gaba.
In ka duba bambancin kuɗin da Band A ke badawa da shi abin da Band B ke badawa, maganar gaskiya ya yi yawa. Band A yana bada ₦209 per kilowatt, shi Band B yana biyan ₦70. So kaga bambancin da yawa. Kuma bambancin samun wutan nasu ba wani mai yawa ba, duka bambancin awa 4 ne. Samun customers da yawa da za su ce maka ai su wannan Band A ɗin ya musu yawa, ba za su iya biya ba, a dawo da su Band B. Kamar asibitoci sun ci a dawo da su Band B, makarantu sun ci a dawo da su Band B, why not su kansu Band B ɗin da C ɗin a ƙara kuɗin wutai?
Duk da cewa dai gwamnatin tarayyar Najeriya ta ci da kamfanonin laban wutar 11 da kuma masu samar da wutar guda shida tun daga shekara ta 2013. Har zuwa yanzu dai Abuja ce ke da mallaki na kaso 40 cikin 100 a lokaci na kamfanin da ke taka rawa wajen samarwa da malaman wutar a tarayyar Najeriya. Abin kuma da a cewar Muttaka Aishau da ke zaman shugaba na gangami da waye kai na ƙungiyar NLC ta masu kodagon ƙasar da ya sanya da kamar wuya a kai adalci cikin gidan mara halin.
Akwai fa hukuma da ya kamata ta rinka lura da wannan bangarori. Wannan hukuma me aikinta? Ya kamata lallai ta tabbatar 'yan ƙasa ba a zaluntar su. To wannan ƙare-ƙare da ake yi yayi yawa. Haraji abin da ya shafi wuta, haraji abin da ya shafi harkar sadarwa. Sati 3 da ya wuce muke tattaunawa da gwamnati akan wannan na harkar sadarwa, kuma ga wannan shi ma zuwa ƙara. Wannan ba abu ne da zai haifar da ɗa mai ido ba. To da me kuma mutum zai ci abinci, zai yi harkar lafiya, zai yi harkar ilimi?
Najeriya dai ta gaza kaiwa zuwa wadata ta wutar duk da ɗimbi na kuɗin da masu mulkin ke kirari na ɓatarwa ƙoƙari na kai wuta a ko'ina cikin ƙasar. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To daga Najeriya sai kuma makwabciyarta jamhuriyar Nijar, inda mabiya addinin Musulunci a ƙasar suka kammala shirin fara azumin watan Ramadan na 2025 a gobe Asabar. Wannan da ya biyo bayan sanar da ganin jaririn watan Ramadan ko jinjirin watan Ramadan ɗin ne a wato Saudiya. Ga dai rahoton Larwana Malam Hami daga Damagaran.
Kayan yaji, magungunan kuɗi, komi an gama.
Na sayi madara, na sayi tapioca, na sayi sukari.
Mu dai almajirai ne, Allah shi hore a jikin wani mu samu.
Babu kuɗi yanzu shine muke mu samu ko na tuwon yau ma mu yi tuwon kuma mu ɗoka.
Wasu daga cikin al'ummar musulmi kenan da ke bayyana irin ɗamarar da suka yi ma azumin watan Ramadan a ranar farko ta dubin jinjirin watan na Ramadana, wacce ke zaman lokaci mai wahala cike da sarƙaƙiya a tsakanin al'umma. Shin watan ya tsaya a ina za a gan shi bana, ko kuma sai ya cika kwanaki 30 kamar yadda manzon tsira ya yi bayani? To amma don jin yadda jama'a ta shirya azumtar watan na Ramadana, na fara da jin ta bakin wasu mata da suka halarci shagunan 'yan kasuwa.
Alhamdulillah, bana mun gode ma Allah, ana cikin godiya. An surwa hatsi, an surwa masara, hatta da hatsi ras na tukudi, kayan yaji, magungunan tukudi, komi an gama.
Na sayi hatsi, na sayi madara, na sayi tapioca, na sayi sukari, na sayi komi da komi na. Kawai azumi nike jira ya zo.
A gaskiya akwai bambanci tun da bana akwai kayan ligim, ga akwai butar, ga salati, ga tumatum, akwai bambanci da na bara. A bara waraka ba mu yi ba sai ya gaskiya, amma bana mun gode ma Allah.
Allah ɗaya gari banban, a yayin da wasu suka shirya tsaf game da kayan abincin tashi da azumin na Ramadana, ga waɗannan matayen 'yanci rani da ke yawon bara cewa suka yi.
Abin da muka samu mun ajiye a gida, za mu kama azumi da shi. Fatan mu Allah Ubangiji ya sa mu yi a cikin sa'a mu samu abinci.
Iya yaya bara kun samu wani abu?
An samu, Allah ruhu asiri.
Ubangiji Allah, wannan wanda suke ba mu wannan muna ce muna sha, Allah ya ɗaga musu hannu.
Ke kin yi katihun wani abu na guzurin kama azumi?
Ban saya ba, mu dai almajirai ne muka zo mu ma Allah shi hore a jikin wani mu samu.
Babu kuɗi yanzu shine muke mu samu ko na tuwon yau ma mu yi tuwon kuma mu ɗoka. Ina da niyya hira 30 daidai in dai lahiya ta lau. Shekara na hi abin da nahi bara ita ce muke kawai Allah Ubangiji ya biya mun bukatan mu.
An da lahiya muna da niyyar mu ɗauke.
Ko baya ga iyaye mata da suka bayyana mizanin shirinsu game da azumin na watan Ramadana, a nasu waje iyaye maza da suka hada da su Malam Umar da kuma Alhaji Yaye cewa suka yi.
Allah dai ya gwada mu wata kowa ya gani kuma a kama shi ya tafi.
Daidai, babu rigima, babu komi, kuma Allah ba da abin da za a ci a sha. Wallahi komi bai maka tifu kuna Allah ya kawo. Bara ma haka ne. Wannan abu ne wanda Allah ya ce a yi shi, amma abinci ai bashi tsada.
Muna fata Allah ya sa mu ga wata, Allah ya gwada mu fara lahiya mu kare shi lahiya.
Kayan miya duka ka tanade su?
Da karin Allah duk mun tanade su. Shirye muke, Allah ya ba mu ikon yi shi.
Tun a sa'o'in ƙarshe na duban jinjirin watan na Ramadana, masu fatawa irin su Dr. Sani Abdulmajid bayani suka bige da yi game da niyoyin ɗaukan azumin.
Na farko mu yi roƙi Allah, mu waɗi wani adda: Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam wa rabbuna wa rabbuka Allah. Mutum yana iya faɗi har da Hausa ma. Allah ka sabka mana mu ga wannan watan ya sabka gare mu cikin imani da kuma cikin zaman lahiya da cikin musulunci, ubangijinmu da ubangijinka shine Allah. To kenan duk wanda ya gani na biyu wajibi ne ya niyya yin azumi. Niyya yin azumi ba dole ba kullum sai ka yi, kuma niyya a zuciya take. Kana iya niyya, na yi niyya azumin watan duka, shikenan.
Larwana Malam Hammi, sashen Hausa na DW daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.
To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
DW ra'ayin malamai.
Jam'iyyar APC da ke yin mulki a tarayyar Najeriya, wacce aka daɗe ana yi wa kallon wadda ta samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, a yanzu tana cikin wani hali na tsaka mai wuya na barazanar ficire wasu daga cikin 'ya'yanta, a daidai lokacin da ya rage tafiya da ba ta da nisa a kaɗa gangar siyasa a Najeriya a zaɓen shugaban ƙasa a shekara ta 2027. Shin yaya jam'iyyar za ta iya hana gabcewar wasu daga cikin magoya bayanta? Yaya kuma za a iya ɗinke ɓarakar da ta taso? Wannan shine maudu'in ra'ayin malamai na wannan makon, sai a kasance tare da DW.
To madalla, sai a kasance da shirye-shiryen namu na ƙarshen mako. To idan muka zo nan Jamus, shugaban jam'iyyar CDU wacce ta yi nasara a zaɓen 'yan majalisar dokoki, wato Friedrich Merz, ya sha alwashin gayyatar Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu don kawo ziyara a Jamus da zaran ya samu nasarar samun jagorancin gwamnati. To sai dai wataƙila ya manta da cewar kotun ICC ta ba da sammacin kama Netanyahu ne a duk inda ya sa kafa, kuma Jamus tana daga cikin ƙasashen da ke mutunta umarnin kotun. Wannan batun da ya jawo muhawara a ƙasar ta Jamus, kuma Abdulrahman Hassan ya duba mana a wannan rahoton.
Ɗaya daga cikin waɗanda suka kira Friedrich Merz a lokacin da jam'iyyarsa ta samu nasara a zaɓen 'yan majalisun dokoki shine Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. Sun jima suna tattaunawa ta wayar tarho, kuma a cikin hirar ne Merz ya sanar da Netanyahu cewar idan ya yi niyyar kawo ziyara Jamus, ya ce za su ɗauki sabbin hanyoyi don ganin ya kawo ziyarar ba tare da an kama shi ba. Wannan magana da mutumin da ake kyautata zaton cewa shine zai zama sabon shugaban gwamnatin Jamus nan gaba, da janyo kace na ce a sahun 'yan siyasar ƙasar waɗanda suke masa kallon ɗanye ko kuma bami na 'yan siyasa. Wakilan sauran jam'in siyasar da ke da wakilci a majalisar dokoki ta Bundestag sun nuna ɓacin ransu a kan wannan al'amari. Hasali ma kotun hukunta manyan laifuka ta ICC da ke a birnin The Hague na ƙasar Netherlands ta bayar da sammacin kama Netanyahu a watan Nuwamba bara. Kuma ba a kansa kawai ba, har ma da tsohon ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant da babban hafsan soji na Hamas a kan zargin da ake masu na cewa suna da hannu wajen aikata laifukan cin zarafin bil'adama da laifukan yaƙi a yankin zirin Gaza. Ana kallon tarayyar Jamus a matsayin ɗaya daga cikin manyan ƙasashe na duniya masu kawo goyon baya ga kotun ta hukunta mai laifuka ta ƙasa da ƙasa, wato ICC, wadda aka girka a watan Yuli na shekara ta 2002, wadda kuma ta ƙunshi ƙasashe 125, amma ƙasashen Amurka da Rasha da Isra'ila ba su ciki. Kotun dai karan kanta ta ICC ba ta da damar aiwatar da sammaci na kama wanda ake zargi, amma ƙasashe mambobinta, ciki har da Jamus, wajibi ne a hukumance su kama wanda ake nema idan ya shiga cikin ƙasarsu. Idan Netanyahu zai zo Jamus, dole ne a kama shi. Sai dai Friedrich Merz Ya ce akwai hanyoyin da za a bi don kaucewa kamun. Tuni dai da jam'iyyar da ake sa ran za ta yi ƙawance da jam'iyyar ta.